Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu sauraro, barka da warhaka. Barka mu da kasancewa tare da ku a cikin wannan littafi na Abla Adnan wanda Amina Jamil Adam Cucuje ta wallafa. Da fatan za ku yi sauraro lafiya. Bismillahirrahmanirrahim. Tafi Abla take tana mai tuna cingam ɗin da ke bakinta kamar ita kaɗai ce a kan titin. A zahiri haka take idan tana tafiya a waje, ji take kamar ita kaɗai ce a duniyan nan, saboda ita ɗin ta san babu abin da za ta yi ta burge mutane. Sanin hakan ya sa idan tana waje take ɗauka ita kaɗai ce, sannan ta sa faranta wa kanta gaba da komai. Jima na baiwar Allah. Tsayawa ta yi tare da yin wata irin juyawa. Ƙarasowa matashin saurayin da ya mata maganan ya yi. Kallo ɗaya ta yi masa ta ɗaura fuska. Duk faɗin layinsu shi kaɗai ne bata shata wa layi ba. Amma tana tunanin yau ce ranar da nasa layin zai shatu. Ehe, ta faɗa tana mai masa wani irin kallon banza. Gyara tsayuwar siyayye ce, Abla yarinya mai kyau, komai naki mai kyau ne, ba sai an faɗa ba. Abla, ke mace ce, kada ki bari wannan kyan naki ya ruɗe ki. Ki rufa ma kanki asiri, ki samu miji ki aure, shi ya fi miki da wannan gantalin. Idan abin da na faɗa kuma ya ɓata miki rai, to ki yi haƙuri, ba niyya ta kenan na ɓata miki ba. Cire glass ɗin da ke idanunta ta yi ta kalle sa da kyau ta ce, kai alaramma, kalli ni da kyau kaga. Ina ce kun san sunan gidanmu, ina ce kuna kiran gidanmu ne da gidan karuwai. Sannan babu wani irin suna da baku kirana da shi a bayan idanuna, don mutum bai isa ya zo gabana ba ya faɗa ban zubar masa da haƙoran gaba ba. To ka san Allah ka kiyaye ni. Wannan ya zama karo na ƙarshe da zaka kuma tarata a hanya da wata maganar banza makamanciyar wannan. Idan ba haka ba, wallahi tallahi kaga wannan gemun naka. Bai yi auni ba ita ta kama ɗan gemunsa da ya tsayar ta ce, nan gaba ka ƙara tare ni a hanya sai na raba munafikin gemun nan naka guda bakwai daga haɓarka. Kalar rashin kunya ta kake ji amma baka taɓa ganin ta ba, amma ka guji ganin ta don ba ta da alheri. Mai da glass ɗinta ta yi ta juya ta ci gaba da tafiyar ta, ta bar sa da tsantsan mamaki da kuma kunya, musamman da ya ga mutanen da ke gurin suna kallon sa. Kai tsaye gidansu ta nufa, inda tun daga buɗen gidan a buɗe ta san Anta Ashana yau tana soyar doyar siyarwar bala'i, wanda Abla take kira da karuwanci a kasko, saboda wannan sana'a tata tana ɗaya daga cikin abin da ke kawo musu 'yan iskan maza gida. Tura ƙofar gate ɗin ta yi tana mai ci gaba da yamutse yamutsanta. Tana shigowa Anta Ashana ta ce, a'a Abla sarautar mata, ki taka duk wanda za ki taka, babu yanda za a yi da ke, kin ci dubu dubu sai ceto, maƙiyanki fadawanki, mahassadanki sai dai su mutu, daga ina haka? Ɗan kallonta ta yi sheƙeƙe ta ce, uwar kasko, in baki wasa ba zafi ne zai ajalinki, ko wata rana ki faɗa cikin man doyan nan, dan dama ba dan Allah kike yi ba, duk wani salon tara mana kwaratan maza a gida kin iya. Ke baki da mutunci wani zubin Abla, nan ya banki na gama, amma ke ba abin da kika sani sai ki ja ma mutum mugun fata da bala'i. Tawa baki Abla ta yi ta ce, ke kika jusa. Kallon ta mayar kan mazan da ke shekar a ƙofar gidan waɗanda suke kunyar shiga cirginta. A ci doya dai an bar iyalai a gida, mazan banza. Babu wanda ya tanka ta dan sun san hanya ba kyau inda Abla ce. Da takunta ta isa bakin falon su ta yaye labulen. Regular customer ɗin gidansa Alhaji Lado ta gani zaune a kan kujera, gabansa shaƙe da kayan ciye-ciye, sai mahaifiyarta a gefe tana ta mai kwarkwasa. Hanyar da za ta sada ta da ɗaki ta nufa, don abu na ƙarshe da za ta so shine ta zagi Alhaji Lado, wanda a ciki take da shi saboda alaƙar da ke tsakaninsa da mahaifiyarta, sannan ta tabbata idan ya shiga sabgarta sai ta fige sa. Abla sarauta, ya faɗa yana mai lashe baki, kana ya ƙara da cewa, ba gaisuwa ne balle sallama? Yi ta yi kamar bata ji sa ba, ta raɓa za ta wuce, amma muryar mahaifiyarta ta katse ta inda take cewa, ke dan uwarki ba za ki dawo ki gaida sa ɗin ba, shegiya irin tsiya. Yar dariya ta yi kana ta juyo tana mai kallon su ta ce, yo ai ni mama ban ga abin gaidawa a nan ba. Da ma ke kika ce na gaida ki na iya darajar haihuwa ba ta hidima ba. Amma wannan bunsurin wallahi ba zan taɓa asarar sallama ta da gaisuwa ta ba a kansa. Sannan mama da kika kira ni shegiya ai baki yi ƙarya ba, ita ce. Sannan ba ni bace na mai da kaina shegiya, ke ce nan, ke ce mai alhaki. Dan haka ki daina nuna min wannan tsanar a ko'ina. Ma'ana ki dinga koda bai kai zuciya ba kina ɓoyewa. Sannan gai kuma tsohon na jadu, wallahi idan na ƙara ganin ka kana kallon min baya kana lasar baki sai na ci kutumar uban tsoho. Tana kai aya ta shige ɗaki ta banko ƙofa, kan gadonta da yake cin mutum ɗaya ta faɗa ta kwanta ta saka wani irin kuka mai cin rai, tana tuna irin adadin ƙiyayyar mahaifiyarta gare ta tun daga yarinta har zuwa girmanta, yanzu shekara 20 kenan.
Asalinsu mutanen Jos ne. Mahaifiyarta Maimuna Harka, wadda inkiyarta kenan tun 'yan matantaka. Ta tashi ne a lokacin babu mai sata babu mai hana ta. Mutane da dama sukan yi kuka da halayyar Maimuna, kar ma a ce magidanta, amma da zarar ka kai ƙararta gidansu, yanzu zaka ji iyayenta sun ce kana musu baƙin ciki ne saboda Allah ya azurta su. Maimuna mai kyau ce, kama da ƙirar halitta har ya zuwa kan kyan fuska. Maimuna ba ta da ƙawaye a unguwansu saboda kowane iyaye gudu yake a ce yau 'yarsa tana hulɗa da Maimuna. Hakan baya damun Maimuna ko kaɗan, don a cewar ta dama me za ta yi da ƙawaye a kan layi waɗanda baki ɗayansu gayyar tsiya ne, babu wanda iyayensa ke sa masa albarka akan hanyar da zai samu kamar ta. Wace irin sana'a Maimuna take yi? To Maimuna dai sana'a ce take wadda babu wani uba ko uwa da zai so a ce yau an wayi gari ɗansa ko ‘yarsa yana kan wannan tsari. Wannan sana'a ba kowace sana'a ba ce face sana'ar bin maza a tara a ɗibe. A koda yaushe akwai hamshakiyar motar da za ta zo ta faka Maimuna a ƙofar gidansu saboda irin karɓuwa da albarkar da ke cikin sana'ar tata ta banza. A cewar mahaifiyarta. Cikin lokaci ƙanƙani Maimuna ta rushe gidan iyayenta, aka mata sabon gini na zamani. Iyayen Maimuna mutane ne masu kwaɗayi da son abin duniya da son zuciya. A wasu lokutan mutane kan ce ai zai yi wuya idan Maimuna ‘yarsu ce da suka haifa da cikinsu. Amma abu ɗaya da ba su sani ba shine iyaye irin haka suna nan da yawa cikin al'umma waɗanda suka ɗauki 'ya'yansu mata jarinsu saboda kwaɗayi da son zuciya da suka saka a gaba. Kwatsam ana zaune sai wani saurayi ya shigo rayuwar Maimuna. Wasa-wasa sai adadin rashin kunyar Maimuna ya fi na da, amma fa sai adadin samun ta ya ninku, wanda hakan ko kaɗan bai dami iyayenta ba, su dai burinsu ɗaya a ba su su ci. Salis irin yaran nan ne marasa jin magana, mahaifinsa mai kuɗi ne na gaske, duk da cewa baƙo ne shi cikin garin Jos ɗin, haka bai hana arzikin iyayensa ƙara ba a cikin garin. Duk da bautar ƙasa ya zo, amma sai ka ce shi ɗin ɗan asalin garin ne. Don gida guda mahaifinsa ya kama masa, sannan ga bodyguards ɗinsa. Motoci kuwa sai ka ce yana aiki a kamfanin mota don baya wata da guda. Ba ƙaramin hure mai Maimuna kunne Salis yake ba, wanda daga baya ma gaba ɗaya ta koma gidansa da zama kamar matarsa. Ana haka kwatsam Maimuna ta samu ciki. A lokacin da ta kai ma Salis labarin cikin, sai cewa yayi ta je ta zubar. Kuɗi masu yawa ya bata, amma da yake abin cikin nata rayayye ne, duk da ta so ya zube sai ya ƙi fita. Ƙarshe da ta fatsa masa jini ya ɓalle mata. Ta wahala sosai, iyayenta suka yi jinyanta. Tun suna haƙuri da ita har suka fara gazawa, musamman da yake babu kuɗi. Sosai Maimuna ta yi jinya, wanda duk cikin jinyar da take Salis bai fita kanta ba, don ƙarshe ma daina samun layin sa ta yi baki ɗaya. Daga bisani ta warke ta nufi gidansa don su yi ta ta ƙare, amma ga mamakinta sai ganin baƙin fuska ta yi a gidan. Ta yi baƙin ciki sosai, musamman da yake bata san asalin inda Salis ya fito ba, saboda ita bata yi wannan ba ta wannan take ba, ta kuɗinsa take. Ƙara komawa asibiti ta yi a karo na ba adadi, amma abu ɗaya likita ke ƙara faɗa mata, wanda shine idan har ta kuskura ta zubar da wannan cikin to za ta iya rasa rayuwarta. Haka nan ta haƙura har ta haifa ‘yarta mace, wadda ta ɗauki tsanar duniya ta ɗora mata, duk da a baɗini takan ji ‘yar tata a rai, amma idan ta tuna cewa shegiya ce, sannan mahaifinta ya gudu ya bar ta duk da ya san da ita, sai ta ji tsanarsa na shafan ‘yar tata. Lokacin da za a saka mata suna, Fafur Maimuna ta ce ita ba ta da sunan da za a saka mata, duk sunan da suka ga yayi mata su sa, babu abin da ya dame ta. Daga bisani da ta ƙare ma 'yar tata kallo, sai kwaɗayi ya ɗaru a ranta, don ɗiyar tata ta haifa mai kyau matuƙa, sannan ta san za ta yi arziki da ita sosai nan gaba. Don haka ko da aka ƙara tambayar ta suna, ta ce Abla, ma'ana mace kyakkyawa mai kyawun ƙira. Kwatsam lokaci guda Maimuna ta ce za ta bar gari don fita neman kuɗi. Iyayenta ne suka nemi ta bar Abla gida tunda neman kuɗi za ta je, amma ta goge idanunta ta ce a bata yarda ba, ita ma yadda take jarin su haka Abla take jarinta. Inda sun riga sun nuna mata ɗiya mace jari ce. Ba su mata musu ba tunda su ma da wata niyyar suka so ta bar ta ɗin. Kai tsaye Ibadan ta yi, inda ta kafa sabuwar rayuwarta a wata unguwa mai yawaitar Hausawa. Kamar wasa ta fara girka barikinta, wadda ta haɓaka har ta samu wanda ya siyan mata gida da suke ciki. Kafin ka ce me ta yi suna, don har yara ke gare ta, wanda a shekara takan yaye su. Daga bisani kuma ya rage mutum uku, wato Ashana, 'Yar Gwal da Zinaru. Haka nan idan ta tuna Sale sai ta ji ɗaukar fansansa a kansa na ya ƙara ruruwa wanda ta ƙudura a kan ɗiyar tata. Haka take rainon Abla don ta gama sa rai da duk irin girman da za ta yi. Tana so ta fanshe duk wata ɗawainiya da ta yi.
Haka Abla ta fara girma cikin kulawar Ubangiji. Ko da tana yarinya, idan ta kalle ta zaka gane yarinya ce mai kyau. A lokacin da ta shiga matakin shiga makaranta, fafur Maimuna ta ce ba za ta sa ta ba don ba karatu ta haifo ta ta yi ba. Kamar wasa Zinaru ta yi ma wani alhajinta magana, ya ce zai ɗauke wa Abla nauyin karatu har ya zuwa ta gama primary. Sosai Zinaru ta ji daɗi don at least idan ta gama primary sauran ba zai wahala ba. Duk da Zinaru karuwa ce, amma hakan bai hana ta zuciya mai kyau ba. Hakan nan Allah ya ɗora mata ƙaunar Abla, wanda uwar ɗakin ta ke ƙudurar abubuwa marasa kyau a kanta kamar ba ita ta haifo ta ba. A rai Zinaru ta sa Abla ba za ta yi karuwanci ba, sannan za ta taimaka mata ta yi ilimi. Ile kuwa hakan aka yi, Alhajin Zinaru ya ɗauke ma Abla karatunta har ta kammala firamare. Sosai Zinaru ke nuna kulawarta akan Abla, wanda sau da dama Maimuna za ta ce sai ki ta yi ai, yarinya dai shegiya ce kuma sana'ar uwarta za ta gada. Duk da haka Zinaru bata fasa ba. Da taimakonta Abla ta shiga makarantar gaba da firamare. Lokaci ɗaya Abla na tsaka da karatunta ciwo ya kama Zinaru, wanda ya kai ta ga rasuwa. Kuka kam Abla ta sha shi, domin a da duk tunaninta Zinaru ce mahaifiyarta ba Maimuna ba, sai bayan ta yi hankali ne ta fahimci komai. A zuciya Abla ta ƙudiri niyyar ci gaba da karatunta ko da ta cika burin Zinaru, sannan ta saka a ranta ba za ta yi karuwanci ba. A haka da taimakon Allah ta samu aikatau a gidan wasu masu kuɗi, inda a nan ne take samun 'yan kuɗin da take ci gaba da ɗaukewa kanta ɗawainiyar makaranta, duk da 'yan ƙarancin abin da Zinaru ta mutu ta bar mata, wanda sai da ta tabbatar ta damƙa ma Abla. Bayan kammalawa Abla secondary school ne ta nemi aiki a wani club inda take bartender nan cikin garin Ibadan. Ta san rashin dacewar aikin, amma babu yadda za ta yi, dole ne ya sa ta, don mahaifiyarta ta murje ido akan ita kan ba za ta ɗauki nauyin wani karatu ba, ai tana da abun badawa a bata kuɗi har ta san mata, amma ta gagara saboda baƙin ciki. Abla ta fuskanci hare-hare wanda take kai har yanzu, amma ta sa ma kanta tsaurin rai. Abu ɗaya ne take yi wanda ita kanta yake damunta, wato rashin kunya. Ba ta jin kunyar taka mutum inda ya shigo gonarta. Duk da ba ta da mai faɗa mata daidai a yanzu, amma ta san daidai kuma ta san idan ta yi abu mai kyau ko mara kyau. Rayuwarta take babu wani a gabanta, sannan tsaurinta yana taka muhimmiyar rawa wajen cecenta. A yanzu tana shekara ta biyu a ƙarshe a jami'a inda take karantar Business Administration. Ta yi ƙoƙari wajen nema ma kanta ilimi na addini, duk da kuwa irin cin kashin da take fuskanta wajen nema, amma bata sare ba. Abla Adnan sunanta ya faru mafari ne a mataki na shiga makaranta, inda da suka je da Zinaru aka tambaye ta ya sunanta, ta ce Abla. Sunan baba fa? Ta yi shiru, haka zalika Zinaru, don hajiyarsu ba ta hirar mahaifin Abla balle ma su san sunansa. Jin Zinaru ta yi shiru ne yasa Abla saurin faɗin Adnan. Idan zaka kashe ta ba za ta faɗa maka inda ta tsinci sunan ba, kawai ya zo kanta ta faɗa kuma ya bi ta, Abla Adnan. Yarinya mai bawa kanta uba, ikirarin mahaifiyarta. To masu sauraro, a nan za mu kwana a wannan littafi na Abla Adnan. Ku dai ku kasance tare da ni Cucuce domin samun fita ta biyu. Na gode, sai an jima.